بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya wanda a cikin ikonsa ne da iradarsa muka haɗu a cikin wannan masallaci na Alfurƙan wanda yake a Randelit domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, 6 da watan 8, shekara ta 2022, wadda ta yi daidai da 8 da watan 1 Muharram kenan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444. Wannan kuma shine majalisinmu na 18 a cikin wannan sura, Suratul Baqara, kuma za mu tashi aya ta 109 ne insha Allah. Kandan mu shiga cikin wannan karatun namu na yau, muna tunatar da ‘yan uwa, muna tunatar da junanmu da cewa kamar yadda muka ambata wancan satin da ya gabata, wannan wata mai albarka, watan Muharram, a yau yana rana ta 8 kenan, gobe yana rana ta 9, banda gobe kuma yana rana ta 10 idan Allah ya kai mu. Muna tunatar da kawunan mu cewa akwai azumi fa wanda yake da tarin albarka, wanda yake fuskanto mu, wanda tun daga gobe ma za a iya fara wannan azumin na 9 da wata, sannan kuma a ci gaba abin da gobe Attanin kenan, Lendi 10 da wata. Wannan azumin dakka bari ya barka. Mun karanto nassosi na hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa yin wannan azumi na Ashura, to manzo Allah ya ce yana tsammanin Allah zai gafarta mutum zunuban da ya aikata a shekara wadda ta wuce. To kaga kenan kowa cikin mu ko yana zunubi, to ƙara mutum yayi wannan azumin dai ya samu wannan lada da ake samu. Sannan kuma mu ambaci hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ruwayar Muslim, yake cewa yayin da Allah ya kai ni shekara mai zawwa, to za azumci 9 da 10 ne. To shi yasa wannan fada a saba ma Yahuda da suke azumta 10 kaɗai. To yayin da mutum ya azumci gobe kasuwa, to kuma sai ya zarce ya kai banda gobe lendi, in kuma yana iya ƙarawa ya ƙara har zuwa marji, kenan yayi 9, 10 da 11, ko yayi 9 da 10, ko kuma yayi 10 da 11. Amma azumi na rana ta 10, wannan shine gan mutum ya bari ya wuce shi, gakka bari ya wuce ka. Wannan kuma shine ran lendi, kaga yayi daidai da inin da kuma ake azumi. Kaga wasu da suna azumta wannan azumi na lendi, na ra'attanin, azumi na nafila, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin wannan azumin saboda mi? Saboda wannan inin ne aka haife sa. To kaga kuma yayi daidai da azumi na Ashura, kaga albarka akan albarka kenan. Kaga ko wanda yake saba yin wannan azumi a matsayin nafila gare shi, kaga shi lada biyu zai samu, ga lada ta nafila shi, sannan kuma ga lada ta Ashura. Mu kuma da mu saba ba, in Allah ya samu yi, to za mu samu lada ne ta Ashura. Allah ya ba mu iko yi. Sannan kuma magana ta biyu shine wannan tafsiri namu, Allah Maɗaukakin sarki a cikin iyawarsa ya ba wani ɗan uwa dama ta ɗaukar wannan tafsiri a gidan radiyo Muryar Adar. Wannan ɗan uwa Allah ya saka mishi da alkhairi. Ya ga dacewa, ya ga so da ƙauna da yake ma wannan majalisin mai albarka, ya ce a riƙa sa wannan karatun a cikin kafar yaɗa labari ta rediyo Muryar Adar a kowace rana ta kasuwa daga ƙarhe 10 zuwa ƙarhe 11. Insha Allah tun daga gobe za a iya kama wannan tafsiri, tun daga gobe za a iya kama wannan tafsiri a cikin gidan rediyo Muryar Adar da ke garin Tawa, wanda ake kamawa 95, 99.5 kenan ake kama wannan gidan rediyon na Muryar Adar. Wannan ɗan uwa muna addu'a ta alkhairi, Allah ya sa mu dukiyarsa albarka. Allah ya ba mu irin waɗannan mutanen wanda suke da ƙwarin gwiwa domin taimaka ma addinin Allah. Wannan kuma kamar yadda ayoyi suka gabata wanda suke nuna cewa kai da kanka zaka zo.
Ka yi aiki nagari, sannan kuma za ka sa dukiyarka domin yin aiki nagari. Wannan mutumin yana zuwa wajen tafsiri, yana zuwa wajen karatutukan mu, kuma kun ga ya zuba kuɗin shi ga baki ɗaya na shekara domin ganin cewa wannan tafsiri jama'a sun amfana da shi, jama'a da suke cikin garin Tawa. Allah ya sa mu dukiyar wannan mutumin albarka, Allah ya ba mu ikon yin ayyuka wanda suke nagari, Allah ya sa dansa muke yi. A lokaci da sahe ƙarhe 10 zuwa 11 kenan, a kowace sahiya ta ranar kasuwa, ƙarhe 10 zuwa 11 na sahe, saboda wannan lokacin ina ga duk wanda suke gabana dai sun tashi da kwana. Allah ya ba mu ikon a sauraron waɗannan abubuwa na alkhairi. Tashi yana bayani akan cewa Kiristoci suna matsananciyar gaba kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda hasada. Shine sharɗanto ayoyi wanda ya ce a yaƙi kafurai, wanda muka ambata a wancan satin da ya wuce. Bayan haka sai Allah cewa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu Allah ce wa salata, sannan kuma ku tsayar da salloli, wa atu zakata, sannan kuma ku ba da zakar min khairin, wanda yake na alkhairi ne, to tajiduhu inda Allah, za ku samu sakamakon wannan aiki ne wajen Allah. In sanadi Allah masani ne saman kan duk abun da kuke aikatawa. Allah ya sani, yana ganin duk abun da kuke aikatawa. A wannan aya Allah ya fara buɗe ta da cewa waqimus salata, bayan an ƙare zancen kokau da kai akan kafurai akan duk abun da suke muku. Dama Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa wala tasma'unna minal ladina utul kitaba ko wa minal ladina ashraku azan kasira. Za ku riƙa jin cututuka, maganganu wanda suke ba su da daɗi ga waɗanda suke Yahuda ne ko kuma Nasaru da kuma mushrikai. Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min azmil umur. Idan kuka yi haƙuri, kuka ba da gaskiya da Allah, kuka yi imani da Allah, to wannan lamari na wanda yake da girma. Bayan haka Allah sai ya umarce mu da cewa waqimus salata, ku tsayar da sallah. Mun yi bayani akan tsayar da sallah darussan mu da suka gabata. Tsayar da sallah shine kayi ta akan ka'idodinta, kayi ta yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta, ka sanar da ita, ka koye ta, ka san farillai, ka san sunnoni, ka san mustahabbai, ka san abun da yake gyara sallah, ka san abun da yake bata sallah. Ka yi sallah akan lokacinta, wannan shine tsayar da sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, ya juye kalli sahabbansa, ya ce musu sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Ashe idan ka yi sallah wadda ba irin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sahabbansa ba, to kai aikin banza. Wani mutum ya zo ya yi sallah, ya bubbuga, ya ƙare, ya ƙare, ya zo ya gaida manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya karɓa mai, ya ce kai ka sake sallah, kai baka yi sallah ba. Ya sake, ya sake har so uku, ya ce manzo Allah ban iya wata sallah ba, a koya mini yadda ake sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa yayin da ka zo za ka yi sallah, to kai kabbara, bayan ka yi kabbara ka karanta wani abu na Qur'ani har ƙarshe. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da shi. To kaga fa irin waɗannan abubuwan ne ya kamata ka koya dan ka iya sallah. Allah ya ce wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Sallah abata mai girma, sai masu jin tsoron Allah su kaɗai suke kiyaye ta. Daga cikin abubuwan da aka jera guda 10 na samun tsiran mutum duniya da lahira, akwai sallah ciki. Allah ce qad aflahal Mu'minun, sai aka ce allazina hum fi salatihim khashi'un. Kaga aka ka cewa su ne wanda cikin sallar su suna yin khushu'i. Kuma can dai cikin waɗannan ayoyin guda 10 sai da aka ƙara jaddada sallah. Shi yasa ba a son ka riƙa wasa da sallah, ba a son ki riƙa wasa da sallah, ba a son ka riƙa barin iyalanka suna wasa da sallah, ba a son ki riƙa barin ɗiyanki da mijinki yana wasa da sallah. A Allah maɗaukin sarki ya ce muna wasta'inu bis sabri was sala. Wani waje aka ce muna wa amur ahlaka bis salati, kuma aka ce wastabir alaiha. Ku nemi ɗiyanku da wanda kuke suna jin magana ku su riƙa yin sallah akan lokacinta. Amma Allah ya ce a yi haƙuri wajen yin sallah. Amma yayin da yanzu aka shigo cikin masallacin ne yadda mutane suke bubbuga sallah saboda wai a nasu tunani suna da wasu abubuwa muhimmai wanda suka fi sallah. To ka sani, ki sani, na sani, ba wani abu wanda ya fi sallah. Bihi al-abdu min a'malihi yawm al-qiyamati, aka ce as-salah. Fa in salahat faqad aflaha wa anja, wa in batalat faqad khasira. Ka gani ko? Khasira usranu mubina. Yayin da aka zo lahira, abu na farko da za a fara tambayar bawa wurin Allah shine sallah. Idan sallah ta yi ta gyaru, ka yi ta akan lokaci, ka riƙe ka'idodinta, ka san ƙabli, ka san ba'ali, ka san, to wannan fa za ka tsira a lahira. Amma idan sallah ta lalace, aka dibo aka ga sallah ta lalace, to tun daga nan mutum ya shiga uku, ya lalace. Allah ya ba mu iko yin sallolinmu da kyawu. Sai ka tai ki tai a koya maka yadda ake yin sallah irin ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah maɗaukin sarki ya ce wa atu zakata, sannan kuma ku ba da zakka ta dukiyoyinku. Wannan zakka ita ce wadda dai aka sani, wadda in dukiyar mutum ta kai nisabi to yana ba da ta. Ana ba da ta cikin simfofi guda uku. Ana ba da zakka ta kuɗi, ana ba da zakka ta dabbobi, ana ba da zakka ta abun da ya danganci koya ta itace kenan, abun ga kayan noma. To wannan su ne simfofi guda uku da ake ba da zakkar su, mu yi bayani a darussan da suka wuce. Kenan kuma ana sawa sadaka a cikin wannan fanni na cewa ai zakka. Ko da kuɗinka ba su kai nisabi ba, akwai wani abu da za ka sa ma kanka na ɗauka ka ba bayan Allah sadaka. Dan ka zamanto wanda bai ba da sadaka ko ɗaya cikin tafiya. Ya kasance in ma kuɗinka ba su kai zakka ba, kana ba da sadaka. A ce a taimaka ai aiki alheri, sai a ga kasa hannu ka ba da $5 ko $10. Kai su ne waɗannan abubuwa ka ƙarhi, wanda shi kuma yake ƙarhi sai ya ƙara akan haka, wanda kuɗin suka kai zakka shi kuma sai ya ba da zakka. Allah ya ce wa ma tuqaddimu li anfusikum, duk wani aiki wanda kuka gabatar shi, wanda kuka gabatar shi da kawunan ku min khairin na alheri, to tajiduhu inda Allah, za ku samu sakamakon wannan aikin ne naku wajen Allah. A Mahmudu Gumi, Abubakar Mahmudu Gumi Ashak a cikin tafsirin Saraddul Azhani yake cewa wannan kalma da Allah yake cewa tajiduhu indallah, ai tajidu sawabahu indallah, ladar shi ce za ku tarda wurin Allah. Duk wani aiki da kai na alkhairi, to ka tabbatar da cewa ladan wannan abun sakamakon to akan ka za ta dawo. Ibn Jarir at-Tabari alaihi rahmatullah cikin tafsirin sa yake cewa wa mahma ta'malu min amalin salihin fi ayyami hayatikum, to faqaddimuhu qabla wafatikum zukhran li anfusikum fi mu'adikum tajidu sawabahu inda Allah yawmal qiyama fa yuzajikum bihi. Kaga yake cewa duk wani aiki da ka ambata, wani aiki da ka aikata a nan rayuwa ta duniya, to wannan aiki fa idan ka yi shi dan Allah zaka samu sakamako wurin Allah. Kuma wannan sakamakon da zaka samu shine abun nan da ka aikata duniya. Allah yake ce muna lillazina ahsanu alhusna wa ziyada, wanda suka yi aiki nagari, to wannan abun da za su samu lahira shine husna, abun da yafi nasu kyau za a ba su. Kuma sai aka ce wa ziyada, har ma ganin Allah za su yi. Allah ya ba mu ikon ganin sa. Allah yake ce muna ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzuru nafsun ho ma qaddamat ligadi. Allah ya ce ya ku wanda kuka yi imani da Allah, ya ku wanda kuka yi imani da Allah. Wannan khitab da an ka allazina amanu, to kawai da mu'mine ake. Sai Allah ya ce mana ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Allah ya ce wal tanzuru nafsun ma qaddamat ligadi, kowace rayuwa ta tsaya ta duba ta gani
Menene ta gabatar da shi saboda gobe lahira? Ka duba ka gani menene ka gabatar da shi saboda gobe lahira. Wai yanzu yadda kake, yadda kike, idan an ce yanzu yanzu mala'ikan mutuwa zai zo ya ɗauki ranka ko zai zo ya ɗauki ranki, ayya kana shirye da ya zaka? Ke kina shirye da ya zaka? Akwai wanda zai lamunce muna ya ce shi ya san yanzu ya san da ya huta, ya shiga cikin wanda aka ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, sai aka ce wa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir. Akwai wanda deja sun kare duk abun da aka turo su yi duniya, irin su Talhat ibn Ubaidillah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan fa mutunan abun da aka turo shi duniya shi ya cika. Ya duk abun da aka turo shi shi duniya, to wannan abun ya kare, shi kawai faltankin shi ta cika. Irin su Sayyidina Usman, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma darra Usman ma fa'ala ba'da al-yawm. Duk abun da ya wannan zai lamunce mana ya ce shi duk abun da ya kawai ya ta yi. Akwai mai lamunce mana aiki ne su, sannan kuma sun sa dukiyarsu wajen ganin wannan addini ya gani. Da yadda kawunansu sun ba da dukiyarsu wajen ganin wannan addini ya zo gare mu. Mun yi kowa samun addini. Ba domin wannan addini ya kagare ka. Amma yanzu kai Allah ya sauke ganin wannan addini matsala. Allah maɗaukin suke cewa ma tuqaddimu li anfusikum, duk wani abu da kuka gabatar min khairin na alheri to tajiduhu inda Allah, za ku samu sakamakon shi a wajen Allah. To kuma Allah ba zai ɓoye maka ba, duk abun da kai sai an baka. Li yajzi alladhina ahsanu bil husna, in kai mai kyau to za a sakan ka maka wannan mai kyau da kai. Allah ya ba mu ikon yin mai kyau. A manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa iza matal insanu in qata min amalihi, saka ce illa min salasa, sadaqatun jariya aw ilmun yuntafa'u bihi aw waladun salihun yad'ula. Idan ɗan adam ya rasu to duk ayyukan shi za a tsayar da su sai abubuwa guda uku. Aka ce daga cikin su akwai sadaqatun jariya, sadaka wadda take gudana. Sadaka ce zakai wadda ko bayan ka mutu to wannan sadaka zaka ci gaba da samun ladarta. Kamar mi? Kamar ka gina makarancin ne. Kamar mi? Kamar ka gina masallacin ne. Kamar mi? Kamar ka gina makaranta alqur'ani. Kamar mi? Kamar ka gina rijiya mutane su sha ruwa. Kamar mi? Kamar ka sauwaƙe ma mutane kasuwanci su ma su zama cikin aminci. Duk abin da kai na alkhairi to zaka samu sakamakon shi wajen Allah. Muna wani hali na matsin tattalin arziki wanda kamar da gangan na ake yin shi. Mutane sai su riƙe kayansu su sa lokaci akan wannan kayan ana da buƙata, amma sai su ƙara riƙe saboda su ƙara tsada su tsananta ma talakawa. Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisi, duk wanda ya tsananta ma al'ummata to Allah ya tsananta mishi. Zaka samu kuɗi, zaki samu kuɗi, amma ka tabbatar da ba za su yi albarka ba. Ki tabbatar da ba za su yi albarka ba. Allah na iya jaraba ka da rashin lahiyar da wannan kuɗin sai sun ƙare. Saboda mi? Ka zalunci bayan Allah. Yanzu komi ya yi tsada, komi har abin da bai kamata ya tsada ba ya tsada, goro ma ya tsada, komi ya yi tsada, duk abin da ka taɓa ya tsada. Kuma babban zalunci kuma da ake ciki shine sai ka iske mai wanda ya kamata ya kasance cikin bidani ba shine ake sa ba. Sai a sa wanda ba shi ba saboda a samu kuɗi. Kaga wanga ya wuce gish. Algush shine ka haɗa na ƙwarai da lala, kai duka lalana ma ka sa. Kaga hadisi ma bai zancan ka ba. Zaluncin ka ya wuce ka'ida. Ƴan kasuwanmu da gwamnati da Allah jama'a kowa ya tsora Allah. Ƴan kasuwa duk abin da ka samu ka tabbatar da ba yawa ake so ba, albarka. In Allah ya baka ɗan kaɗan mai albarka sai ka yi mai yawa wanda bai da albarka. Kullum kai na tension, kai na istoma, kai na diabetes, kai na Maroc, kai na Tunisia, kai na ina wajen neman lahiya. Ga wani talaka wanda Allah ya sami shi albarka cikin dukiyar shi, ko paracetamol bai taɓa sha ba, kan shi bai taɓa ciwo ba, Saboda mai albarka ta ake so. Mun ga mutanen da suka yi kuɗi amma Allah ya hana musu lahiyar cin wannan kuɗin. Saboda mi? Saboda sun zalunci bayan Allah. Da a sauwaƙa ma talakawa su ma su samu. Komai sai ka an ce maka ya yi tsada. Menene yasa ya tsada? Sai a ce maka yaƙin Ukraine na. Ukraine tana can wani yanki na duniya, amma wai yaƙin ta yasa nan Nijar gora ya ƙara. Ana ka gora ne daga Ukraine. To kaga wannan akwai wasu abubuwa kenan wanda ya kamata a koma wajen economist da suke cewa mu samu intervention de l'État. Eta ta shigo cikin lamari domin ta daidaita komi. Kuma wannan idan ta shigo ita ma za ta sauwaƙe ma mutane ne, ba za ta sa tsanani ba. Ta ce empo da tax ya yi tsada saboda kuma kun tsananta. Saboda shi ɗan kasuwa babu ruwan shi. Idan ya so abu $100, idan an aza mai tax, to in ma zai iya ƙara shi na zai ƙara. Shi bai haɗuwa, bai taɓa haɗuwa ba. To don haka da Allah sauwaƙa ma talakawa, kowa ya shiga cikin halin sai a hankali. Komi ka gani ya yi tsada. Allah ya ji tausayin mu. Kuma mu san da cewa duk wani abu wanda zai samu mu, muna muka ja mu kanmu shi. Aka ce duk abin da kuka yi, fa ma kasabat aydikum. Aka ce kuma zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Hannuwan mutane suna suka sa duk wanga abun ake cikin shi. Menene mahita? Shine jama'a koma ga Allah. Yayin da aka koma ga Allah, aka yi ta istighfari, Allah ya ce wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yamdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Kaga idan ana son tattalin arziki ya gyaru, to jama'a duk a koma istighfari, Allah zai kawo mana sauƙin wanga lamarin. Allah ya kawo mana sauƙin wanga lamarin. Daga cikin kenan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata na cewa idan ɗan adam ya rasu komi nashi zai tsaya sai abubuwa guda uku. Akwai sadakar da kai wadda take gudana, karantar wadda kai, in dai har ɗalibanka suna raye suna ci gaba da wannan karatun, to zaka samu lada. In ka sayi littattafai ana karanta zaka samu lada. In ka sayi ƙur'annai aka karanta zaka samu lada. Kowace ciyarwa za mu gani can gaba cikin sura tana da lokacinta. Akwai wadda ake da rana, akwai wadda ake da dare, akwai wadda ake da sahe, da rana, da dare, kowane lokaci ana da buƙatar ta, kamar irin wanga lokaci da ake cikin tattalin arzikin da ake ɗawa ma yaƙi Ukraine. A mas'ala ta biyu sai manzo Allah yake cewa au ilman ilmun yuntafa'u bihi, ko ilimin da ake amfanuwa da shi kamar yadda muka yi ambato. Sai kuma abu na uku aka ce au waladun salihan yad'ula, ko ɗan ɗa na gari wanda zai cewa Allah ya gafarta min babana, Allah ya gafarta min mamata. Wannan ɗan ɗa na gari shine zaka bari mai albarka da zai maka addu'a, ba ɗan ɗan da ka mutu ba shi dukiya kaɗai ke so a raba ya kwasa garbansa ya manta ma da kai. Ɗiyanmu idan muka duba wanga lokacin, wai shi wanda in mun mutu za su muna addu'a ne, ko kuma wanda in mun mutu za su mance da muna? Idan dai wanda za su mance da muna, to waɗannan ɗiyan kaga ba ɗiya na gari ne ba. Kuma dukiyar da kake ƙoƙarin tattara musu ko ta hayya halal ko ta hayya haram, to wannan in sun kai amfani da ita sama hayya wadda ba ta da kyau kuma kai ka nuna musu, to kai ma kana da kamisho na zurbin da za ka samu. Amma idan ɗiya na gari ne masu albarka suka yi amfani da dukiyar wurin alheri, to kai ma za ka samu lada, saboda man sanna fil islam sunnatan hasana falahu mislaha wa mislu man amila biha. Duk wanda ya aiki da abun da ka koyar da shi na alheri, to za ka samu lada wannan abu. Allah ya ba mu ikon yin aiki na gari. Mala yake cewa al-insanu mahama fa'alu min khairin wa sharrin sirran wa alaniyatan fa huwa bihi basir la yakfa alaihi minhu shay'un fayajzihim bil ihsani jaza'an wa bil isa'ati mislaha. Wannan shine magana Imam At-Tabari alaihi rahmatullah. Yayin da mutum ya aikata aiki na alkhairi to zai same shi, yayin da mutum ya aikata aiki wanda ba na gari ba shi ma zai samu sakamakon wurin Allah. Wa haza, mala yake ce mana wa hazal kalam, wannan zancen fihi wa'adan wa wa'idan, akwai kiti cewa ashe duk wani abu da kake yi Allah ya sani. In a ɓoye kake yin shi Allah ya sani, in kuma a bayyane kake yin shi Allah ya sani. Shi na ya ce mana inna Allah bima ta'maluna basir.
Allah yana sane da duk abun da kake aikatawa, sannan kuma ba wai ya sani ne ba kadai. Imam Ibn Ashur yake cewa kuma zai saka maka wannan abun da kai na alheri ko na shari. Allah ya ba mu ikon aikata alheri. Allah madaukin sarki ya ce muna wa qalu lan yadkhulul jannata.
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. A Imam al-Baghawi a cikin tafsirin sa Ma'alimut Tanzil yake cewa sababin sabkan wannan aya shine Kiristoci daga garin Najran suka zaka wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam domin tattaunawa saman kan mas'ala ta Annabi Isa. Su ma Yahudawa sai suka zo majalisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam domin wasu abubuwa da suka kasu. Daga nan kuma kaga ga Kiristoci ga Yahudawa an gamu, to yanzu kuma sai bugawa ai gaba ɗaya sai suka yi ta ƙaryata junansu. Allah yake cewa daga cikin abun da suka ambata shine wa qalu suka ce lan yadkhula aljannata, ba wanda zai shiga aljanna illa man kana hudan aw nasara, sai ba yahude ko kuma ba nasare. Allah ya ce ke guri, kuma wannan zancen da suke yi zance ne kawai matsayin zance, amma ba gaskiya ba. Ka ce musu kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam hatu burhanakum, ku kawo hujjojin wanda suke nuna cewa ba mai shiga aljanna sai ba yahude ko kirista in kuntum sadiqin. Tambaya cewa Yahudawa da Kiristoci ba su alaƙa da juna, su da kansu ba su son junansu, to kuma ya za a yi maganar su ta zo daidai su ce, kuma ba sai aka ce wa ƙalu suka ce, kenan kamar wani haɗin gwiwa na suka yi wani mitin suka ce ba mai shiga aljanna sai ba Yahude ko kuma Kirista, kuma mun san da cewa maƙiyin juna ne, ya za a gane haka? Imamu Tabari yake cewa ai kowace firka daga cikinsu suka ce ba mai shiga aljanna sai ba Yahude, Kiristoci su kuma suka ce ba mai shiga aljanna sai Kirista. Allah sai ya dunkule muna wannan zance ya ce wa qalu lan yadkhul aljannata illa man kana huda aw nasara. Kaga wannan hikima kenan ta Alqur'ani. Kaga suka ce ba wai wanda zai shiga aljanna sai ba Yahude sai kuma Kirista. Kirista suka ce su kadai za su shiga aljanna. Yahuda suka ce su kadai za su shiga aljanna. Kaga duk sun cire mu daga ciki. Wannan akwai zalunci ciki. Allah yake ce muna kul ka ce musu hatu burhanakum, ku kawo hujjojinku. Barahin kaga burhan, idan aka ce hujja wannan akwai yaƙini ciki amma ƙarami na. Yayin da aka ambaci alburhan yana nuna yaƙinin mai girma ne ake son su zo da shi wanda yake tabbatar da zancen da suka ambata cewa su kaɗai ne za su shiga aljanna. Su kawo wannan hujjoji. Sai aka ce hatu, duka da Yahuda da Kirista ku kawo naku hujjoji. In mutum guda na namiji ha sai a ce mishi hat, in mace ta sai a ce mata hati, ko malaman larabci. To kaga sai Allah ya ce hatu burhanakum, ku kawo hujjojinku wanda suke nuna cewa ku kaɗai ne za ku shiga aljanna. Allah ya ce in kuntum sadiqin, idan da gaske ne kuke yi. Kaga babu gaskiya ciki. To sai Allah ya ba mu amsa. Allah ya ce bala, a'aha, ba haka ba, zancen da suka yi zancen banzana. Wanda zai shiga aljanna shine man aslama wajhahu lillahi, wanda ya miƙa huskarsa ga Allah, wanda ya miƙa kansa gaba ɗaya da Allah, wa huwa muhsinin, kuma yana aiki nagari saboda Allah. To wannan ho mutunan falahu ajruhu inda rabbihi, yana da lada aikinsa wajen ubangijinsa, wala khawfun alaihim, sannan babu wani tsoro akan su Yayin da suka zo lahira, wala hum yahzanuna, sannan ba za su samu razani ba game da abun da za su bari a duniya. Kaga na Allah madaukakin sarki ya ambata muna waɗanda za su shiga aljanna. Malaman tafsiri suke cewa menene hikima ta keɓe huska a wannan wurin? Aka ce bala man aslama wajhahu lillahi, wanda ya miƙa fuskarsa ga Allah. Imam al-Qurtubi yake cewa hikima shine a wajen ɗan adam ba wani abun da yake da daraja kamar huska. Da ita ce ake gane ƙasƙanci, da ita ce ake gane mutum na cikin far'a. Mu ke cewa da Hausa labarin zuciya a tambayi huska. Allah Maɗaukakin sarki lokacin da ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ayi mubahala cikin Qur'ani, me aka ce? Na dawa abana ana wa abana akum, ba shi ba kandan nan farkon aya. Menene aka ce farkon aya ta mubahala? Wa anfusuna wa anfusukum summa nabtahil fa naj'al la'natallahi 'ala zalimin wa 'ala al-kazibin. To wannan farkon aya an nuna cewa za a yi mubahala, to za a yi mi? Sai aka ce mutum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da fuskarsa. Me ake nuhi da fuska a wannan wurin? Shine gabaki ɗaya jikinka. Kuma a cikin suratul Rahman an ambata mana ko aka ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Ai ba zanta alwajo kaɗai za ta tsaya ba, duka zatin Allah shi kaɗai ne zai tsaya. A sannan kuma bancin haka nan fuska tana ɗaya daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarci annabin sai ya ce ga amara wajen mata. Aka ce dakka mari matarka, saboda mi? Fuska ita ce take da daraja. Wajen balarabe in ka tsala mutum mari ka gama walakantar da shi, ai har wajen mu ko? To fuska tana da wata irin daraja, shi yasa aka keɓance ta da ambato a wannan wurin. Aka ce mutum ya miƙa fuskar shi, a ana nuna ya miƙa kan shi ne. Ai ko da Hausa muna cewa mutum ya miƙa kan shi, to kan na zai miƙa, ai duk gaba ɗaya ake cewa gangar jiki. Allah ce man aslama wajahu lillahi, wanda ya miƙa kansa gabaki ɗaya zuwa ga Allah, wa huwa muhsinun, sanan duk aiki kawai yana yi na Allah. Idan ka miƙa kanka da Allah sannan kuma kana aiki saboda Allah, to falahu ajruhu inda rabbihi, duk aikin da zaka yi zaka samu sakamakon shi wajen Allah, wala khawfun alaihim, sannan babu wani tsoro da zaka ji cewa za a tauye maka wani abu cikin aikinka, a saka maka da abun da ba shi ka aikata ba, wala hum yakzanuna, sannan ba za su ji tsoron komi ba yayin da za su barin duniya. In kana mutum nagari, to Allah ba zai bari al'ummarka da kake tare da su ba, ɗalibanka ba, suwa ɗiyanka ba su tozarta bayan ka mutu. Waɗancan da aka ambata mana cikin suratul Kafi, ta aka yi wa kana abuhuma salihan, cikin suratul Nisa'i aka ce muna wal yakshal lazina law taraku min khalfihim zurriyatan di'afan kafu alaihim, saka ce mi falyattaqullah. Tun nan duniya in kana son bayan ka mutu gazzura aka ta tozarta, to kai ka zamanto nagari, ka ji tsoron Allah. In ka ji tsoron Allah, to Allah zai kuɓutar da zuri'arka daga lalacewa. Allah ya kuɓutar da zuri'ar mu daga lalacewa. Allah ya ce wala kum yakzanuna, sannan ba za su ji tsoron komai ba wajen barin duniya. Za su bar duniya ne cikin salama. Innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ka gani ko? Za a bar duniya lahiya. Allah ya sa mu bar duniya lahiya, kun mu zo lahira lahiya. Allah ya ce wa qalatil yahudu laysa nasara ala shay'in.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Allah madaukin sarki ya ce wa qalatil yahudu laysat nasara ala shay'in wa qalatil nasara laysat yahudu ala shay'in wa hum yatluna alkitab kazalika qala alladhina la ya'lamuna misla qawlihim wallahu yahkumu bainahum yawm alqiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Wannan fa ita ma ta sabka ne irin wancan sababin nuzul na ɗazu, lokacin da suka zo suka tsaya waje guda, ga Yahudawa ga Kiristoci.
Kaga gaba ɗaya ƙungiyoyin guda biyu sun haɗu. Ayar da nake sai in ka ta mubahala ita ce fa in hajjuka fa qul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'ani. Shine aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'ani. Alarmomi, to sai mu gyara har da mu gaba ɗaya ko? Allah yake cewa wa qalatil yahudu, Yahudawa suka ce laysatin nasara ala shay'in, nasaru babu su akan wani addini na komi, addinin su addinin banza da yohi ne. Wa qalatin nasara, su ma nasaru suka ce laysatil yahudu ala shay'in, kuma Yahuda addinin banza da yohi ne kuke akan shi. Allah ya ce wa hum yatluna alkitab, kuma duk gabaki ɗayan suna karanta littattafan da suke a hannunsu. Yahuda suna da Attaura, Kiristoci suna da Injila. Allah ya ce kazalika, tamkar haka ne, qala allazina la ya'lamuna misla qawlihim, mushrikai wanda su ba wani abu da suka sani na addini suka ambata kandansu, kuma irin zancen suka ambata, suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam addinin da yake akan shi addini ne wanda ba addinin ƙwarai ba, ya zo ya kama addinin gida, ya zo ya kama addinin iyaye da kakanni. Kuma wannan kuma suna cewa a al'ummomin da suka gabace mu su ma sun, al'ummomin da suka gabace su su ma sun ce manzannin su addinin da suke ba wani addini ne ba. Allah ya ce fallahu, Allah madaukakin sarki, ya hukumu bainahum yawmal qiyama, shi zai yi hukunci tsakanin waɗannan firak guda biyu ko kuma da mu guda uku ranar tashin kiyama, fi ma kanu fihi yaktalifun, cikin abun da suke saɓani a kansa. A wannan fa shine abun da malaman tafsiri suka ambata game da sanadiyya wannan aya, da abun da aka ambata a cewa ga sun zo waje guda ƙaryata su junansu, kamar yadda Imam al-Baghawi yake kawo a cikin tafsirinsa Ma'alimut Tanzil, yake cewa da suka zamna wannan wurin sai suka ƙaryata junansu. Wannan kuma ƙaryata junansu da suka yi sai ya fito ƙarara, sai aka fara hayaniya ana ta da hankali a majalisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsakanin su da Kiristoci su Yahudawa. Suka ce Nasara addinin banza da yauyi ne suke, saboda sun sauya addinin Annabi Isa. Annabi Isa. Su ma Kiristoci suka ce kuma addinin ku na banza ne saboda kun sauya addinin Annabi Musa. Allah ya ce wa hum yataluna alkitab, ai duka suna da littattafan kuma suna karantawa kuma sun san addinin wane ne na gaskiya. Kaga su da kan sun kareta junansu. To mu mi za mu cewa? Mu sai mu tsai kallo mu ce ashe kun san duk aikin banza na kuke yi. Su a suke akan gaskiya? Sai mu koma baya, bala man aslama wajahu lillahi, inna ad-dina inda Allahi al-islam wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wa za mu bi? Sai aka ce mu bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine addini na gaskiya. Kenan kaga Kiristoci su sun sauya addinin su, ba shine addinin Annabi Isa ba. An ka ƙaryace ƙaryace cikin Injila ansa. Su ma haka Yahuda sun ka ƙaryace ƙaryace sun sa cikin Attaura wanda suke ce ma Old Testament. A me suke ce mai sabon alƙawali da tsohon alƙawali. Sabon alƙawali shine a Attaura, tsohon alƙawali kuma Injila. Duk wannan sarɓe ne da yohi cikin waɗannan abubuwa. Mai yawan abin da ke ciki ƙarya ne. Duk sun sauya. Duk abin da ke ciki ƙaryar su ce suka sa da malamansu suka ba su dama suka sa. A abin da yake addini na gaskiya shine wanda lokacin da aka ba Annabi Musa shi. Wanda yake addini na gaskiya shine wanda aka ba Annabi Isa shi. Shi ma fa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo suna raye, to da bin shi za su yi. Duk wani annabi da yake da rai bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo duniya, to barin duk abun da za shi yi yake yi ya zaka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya riƙe alƙawali, wa iz akhadha Allahu misaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikma summa ja'akum nabiyyun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna. Za ku yi imani da shi kuma ku taimaka mishi wajen gudanar da risala kishi. Ka kenan duk wani annabi haka ne ayata ko? To wannan risala kin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wani annabi idan dai yana raye to zai bi shi ne. To kaga duk wani addini da suke yi, Kiristoci da Yahudawa, su da kansu sun ƙaryata kansu. Allah yake cewa wannan abun da suka ambata, kazalika qala allazina la ya'lamuna misla qawlihim. To su ma waɗanda ba su san komi ba, su ne jahilai na mushrikai, wanda su da ja ummiyun ne, ba su san karatu ba su rubutu ba, su ma sun ambaci irin wannan zancen. Su ma suka ce ba wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo na shine addini na gaskiya. Addinin gaskiya wai shine addinin iyaye da kuma kakanni. To kaga wannan zancen banza na shi ma da yohi. Allah ya ce mana duk waɗannan zantutuka na Kiristoci da Yahuda da mushrikai duk ba wani zance ba ne ba, zance ne da banza da yohi. Allah ya ce wallahu yahkumu bainahum yawmal qiyama. Allah yana hukunci tsakanin su ranar tashin kiyama fi ma kanu fihi yaktalifun, cikin abin da suke saɓani akan shi. Kenan yayin da aka zo ranar tashin alkiyama to za a ga wanda ke da gaskiya. In Kiristoci suke da gaskiya za a gani, idan kuma Yahudawa suke da gaskiya za a gani, idan mushrikai suke da gaskiya za a gani. Mu kuma mun san mu ne akan gaskiya, mu da ke tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ba mu iko riƙe wannan tafarki na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malaman falsafa, philosophy, su a wajensu sun ɗauki addini ne kamar wani abun da mutum ya samu kanshi a cikin rayuwa zai yin shi. Idan ka ce baka da addini wajen malaman falsafa to shi na addininka. Wannan cewa da kai baka da addini wajen su shine addininka. Saboda su suna ga duk wani ɗan adam ya kamata a ce yana da wani addinin da yake dinantuwa da shi. Mu kuma ran nan mai ra'iya ya ce muna wadin bi kitabillahi ko wasunanin lati atat an rasulillahi tanju wa tarbahu. Kaga an ce muna mu yi addini da addinin wa? Addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, za mu tsira, za mu samu riba. To su wajen malaman falsafa duk wani abu da ka ɗauka ka samu ranka to shine addinin ka. To kaga wannan kuma ta'arikin da suka ma addini yin addinin musulunci ba asara duniya da lahira. Saboda in ba zai sa ka zama to nagari a duniya. A wurin su duk wanda yake musulmi nagari to mutumin kirki na. Za a samu shi da gaskiya, za a samu shi da cika alƙawari, za a samu shi da amana, za a samu shi da tabi'u nagari, za a samu shi da duk wasu ayyuka na alkhairi. Kenan kaga duniya addinin nan naka na musulunci ya saka zamanto nagari. Idan kuma an zo lahira Allah zai saka muna da aljanna. To shi yasa Pascal yake cewa, na san kowa ya san Pascal ko duk masu abun ga sun san Pascal, masu harkar mathematics. Shi yake cewa ba mutum bai asara ba idan ya kama addinin musulunci, amma ya ce shi bai yi. To kaga kuma inda lalanci yake. Allah madaukin sarki ya ce wa man azlamu mimman mana masajidallahi.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Allah madaukin sarki ya ce wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi ismuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim. Allah ya ce wa man azlamu, ba wanda ya kowa zalunci, mimman mana'a masajidallahi, akan wanda ya hana masallacin nan Allah an yuzkara fi ismuhu, ambaci suna Allah a cikin su, wasa afi kharabiha, sannan yana ƙoƙari wajen ganin an ruguza masallacin ne. Allah ya ce ula'ika, wannan fa mutanen, ma kana lakum ayyadkhuluha illa khaifin, bai dace shiga cikin masallacin ne ba sai lokacin da suke halin tsoro. Lahum fid dunya khizyun, sannan tun nan duniya suna da wani irin kaskanci, walahum fil akhirati azabun azim, sannan kuma a lahira suna da azaba mai girma. Malaman tafsiri tun daga Imam Tabari alaihi rahmatullah sun ta kawo nusus wanda suke da alaka da sababin nuzul kin wannan aya. Duk abun da aka ambata Wasu su ambaci cewa su ne Buktanasar wanda ya zo rushe Ka'aba, wasu su ambaci wancan mutumin wanda aka ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil wanda ya zo rushe Ka'aba, wasu su ambaci wani wannan. Ibn Abbas al-Baghawi ya ka yake cewa sanadin sabkan wannan aya shine mushrikai lokacin da suka hana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci suna Allah a cikin masallaci mai alfarma, masallacin garin Makka. Lokacin da aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa ba za su zo ba su mai aikin haji a cikin garin Makka, sun ka hana su shigowa masallacin ne. Shi yasa Allah maɗaukin sarki yake cewa wa man azlamu, ba wanda ya kowa zalunci, mimman mana a masajidallahi, kamar wanda ya hana a bauta ma Allah cikin masallacin na Allah, an yi zikara fiyasmu, ambaci suna Allah a cikin masallacin ne. Kuma mun san da cewa aikin masallaci ne sai a ambaci Allah ko a ciki. Allah yake cewa menene fi buyutin azinallahu an turfa'u, saka ce mi wa yazkuru ismallahu ko wa yarfa fiha ismuhu yusabbihu fiha bil guduwi wal asal. Wannan masallacin ne su ne Allah ya ba da umarnin cewa ambaci Allah cikin su. To yayin da mutum ya zo ya hana ai sallah a cikin masallacin ne, kaga yayi kowa zalunci. Kuma an ka ce almasjidu baitullah, masallaci ɗakin Allah na, kai kuma ka hana mutane su zo su yi ibada a cikin ɗakin Allah, to ba wanda ya kai ka zalunci. Ibn Jarir at-Tabari alaihi rahmatullah yake cewa wannan hana mutane su zo su yi ibada cikin masallaci, Imam al-Qurtubi shi ma ya kama mishi wannan a cikin wannan zance, yake cewa zai iya zamantowa haƙiƙa, zai iya zamantowa ma'anawi. Haƙiƙa shine a hana mutane su zo su yi bauta Allah a cikin masallacin ne. Ma'anawi shine a taushe masallacin ne, a liƙe, a hana mutane su zo su yi ibada a ciki, ko a rusa masallacin ne ba wanda zai zauwa ya sallah ciki, an rusa, ko kuma a rusa su a ma'anance kamar ba a bauta cikin su, amma ga masallacin ne nan sai wannan ba wanda ya kai irin wannan mutanen zalunci. To masallacin ne ana girmamar da masallacin ne, ana darajantar da masallacin ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da falalan masallaci, ya ce duk man bana lillahi masjidan buniyallahu lahu baitan fil janna, wanda ya gina ma Allah masallaci to Allah zai gina mai gida cikin gida aljanna. To menene ya kai daraja kamar ka gina masallaci idan fa dan Allah ka yi? Ba wani abu wanda ya kai kamar ka gina masallaci. Sannan kuma ba wani abu da yake da alheri kamar a raya masallacin ne, a raya masallacin ne da karatu. Wannan shine abun da ake so a samu cikin masallacin ne, a ambaci Allah a cikin su. Dakka bari masallacin gidanku, masallacin karcenku ba a karatu a cikin, kai ɗalibin ilimi. Ka sama mutane in ahadari ka iya ka ce to jama'a gobe daga sallar asuba za mu fara awwalu ma yajibu alal mukallafi, gobe za a fara. Idan arba'unan Nawawi ka iya ka ce gobe za a fara innamal a'malu binniyati. Idan usulul salasa ka iya ka ce gobe za a sa. Idan alqur'ani ka iya daga suratul nasi zuwa suratul sabbih isma rabbika la'ala ka ce to za a fara. Dakka bari ba ka raya masallacin karcen ku, dakki bari ba ki raya gidanki, ke ma gidanki shine masallacinki. Mace babu daraja gare ta kamar ta yi sallah a cikin gidanta, musamman sallah ta farilla. Sai dai sallah ta nafila kamar a zo masallaci ai kiyamar Ramadan, ai tarawih, wannan ana barin mata su fito kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin hadisi. Imam al-Qurtubi yake cewa waɗannan masallacin ne kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a gina su, sannan kuma a riƙa tsaftace su. Ana son a riƙa tsaftace masallacin ne, ana son a riƙa sharan masallacin ne, ana son a riƙa samu masallacin ne turare, ana samun masallacin ne turare masu ɗan karen kamshi, saboda wa ɗakin Allah na ɗakin kama ka tsaftace ka samu turare, ina ga ɗakin Allah. To ku duba ku ga ya ne masallacin nan mu suke. Wani masallaci in ka shiga ga tabarma can, ga windi can, ga tafi can, musamman masallacin nan mu na ƙauye. Wannan masallacin ne Allah ya ji kansu. Masallacin nan birni da dama dama ana shara, ana ɗan sa turare wani lokaci zuwa wani lokaci. To ka sani idan ka gyara to kanka kan ma gyaran, saboda duk alherin da zaka samu to gare ka zai koma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata mace wadda take sharan masallaci bakar fata ta rasu cikin dare aka binne ta, ba a gaya masa ba, sai da sahi ya ce ina take, aka ce ta rasu.
Manzo Allah ya ce kun yi ƙasa ƙasa da lamarinta, kun azza lamarinta ba wani lamari ne ba dan tana share masallaci. A nuna mini kabarinta. Manzo Allah ya tahi yan mata sallah, yan mata addu'a wurin nan na kabarinta. Manzo Allah ya ce waɗannan kaburbura suna cike da duhu da masu su, face wannan sallah da ni ita ce yasa Allah ya kawo musu haske a cikin kaburburan su. Kaga kenan masallaci ko kai na ka ɗauka ma kanka in na juma'a na duk juma'a zaka zo a yi sharan masallaci tare da kai. Suwa aka bar mu wannan aiki? Laccizawa tsohi suna aka bar mu wannan aiki. Ina matasa, ina matasan mu ba su zawa wajen sharan masallaci ne, sun ga kamar babu wata lada cikin shi. To ka sani masallaci ɗakin Allah na, idan ka gyara ɗakin ko ɗakin matarka ta gyara, ai za ka ji daɗi. Balantana a ce ka gyara ɗakin Allah, to Allah shi ma zai sa maka albarka. Sannan wannan masallaci akwai ladubba na zama cikin masallaci. Ai ka shigo cikin masallaci kan dan ka zamna akwai tahiyatul masjid da zaka yi. Idan ka shigo akwai addu'ar shiga, bismillah ka shigo da kawar dama ko wa salatu wa salamu ala rasulillah, Allahumma ghafir li wa li abwa rahmatika. Wannan ita ce addu'a da ake wajen shiga masallaci, haka shi ma fita masallaci. Wannan masail da suke da alaka da masallaci. Sannan Ibn Ashur a cikin tafsirin sa At-Tahrir wa Tanwir yake cewa ruhe masallacin ne domin tsarkake masallacin ne daga wasu shiga su yi ɓanna ciki, to bai da alaka da hana mutane ibada a cikin masallaci, musamman in lokaci ba na ibada ne ba. A ruhe masallaci domin a tsabtace shi don wasu yara su zo su yi ɓanna lokacin da ba lokacin sallah ba. Ibn Ashur ya ce ayin babban malami tambaya Ibn Arfa, kuma haka ya ba da amsa. Sai dai a ce a gina masallaci, a yi salangin ne cikin masallaci, kai kuma ka ruhe salangin ne duka. Idan mutum ya zo ko wace salanga tana ruhe, nan kuma kaga akwai zalunci. Ba a ce a ruhe salangin ne ba. Idan ma za a ruhe, a bar guda wadda in mutum ya zo zai buƙatar shi a ciki. Wannan shine aiki na alkhairi. Allah ya ba mu iko raya masallacin ne. Allah yake cewa ulaika ma kana lakum ayyadkhuluha illa khaifin. Ga a bari su shiga cikin masallacin ne sai lokacin da suke cikin tsoro. Wannan jin tsoron da suke shine lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo cikin garin Makka. Lokacin nan manzo Allah ce duk wanda ya shiga cikin Ka'aba to a ƙyale shi. Kaga sai aka ce Ibn Muhaddal ya zo ya riƙe wani gimshiki cikin yaushiƙun Ka'aba, sai aka ce a kashe shi saboda mi shi riddata yayi ya zaka Makka, ya zaka Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya shigo Makka sai kuma ya dawo Makka tare da mushrikai ya ridda. To wannan hukuncin ridda na yake akan shi. Ka kenan abun nan da suke komawa na cewa a ruguza masallacin ne, wannan abun ya cin musu, saboda an ce in sun ka shiga cikin masallacin ne to ba za a kashe su ba. Sai suka tsira da jinin su, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kashe su. Allah yake cewa lahum fid dunya khizyun, suna da kaskanci a nan duniya, wa lahum fil akhirati azabun azim, suna da azaba mai girma a lahira. Akwai abun da yake da alaka da wannan aya, sai dai sati mai zawwa mu ambace shi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.